Na wata sai ga wata. Yanzu yanzu babban mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sama mai suna Cani Ka Zama Rigar Ƙaya. Idan ba ku manta ba, rikici ya ɓarke tsakanin Najeriya da Nijar kwanaki 20 da suka wuce baya, sanadiyar shugaban ƙasar Nijar ya fito ya soki shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda shi shugaban ƙasar Nijar ya ce yana zargin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu cewa shi ɗan ta'adda ne, sannan kuma ya ba Lakurawa gurin zama a jihar Sokoto. Wannan magana da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya faɗa lalle ta tada hankulan jama'a a Najeriya, inda aka samu da dama 'yan Najeriya suka fito suka dinga maida mishi martani. Wasu talakawa ne daga cikin 'yan Najeriya, wasu kuma manya-manyan jigajigan 'yan siyasa ne a cikin gwamnatin Tinubu, inda suka dinga sukar wannan shugaban ƙasar Nijar. To ana cikin wannan cece kuce, shi ma babban mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sai sanya baki, inda ya fito shi ma ya soki gwamnatin Nijar. Domin shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, za ka fito ka zagi uwan shi, ka zagi uban shi, ka zagi yan uwan shi, ka zagi dangin shi, to ba zai taɓa waigawa ya kula ba. Amma matuƙar ka sake ka taɓa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to duk mutuncin ka lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sai ya taɓa ka. Idan ba ku manta ba, ko a tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da ya wuce, akwai lokacin da 'yan majalisa suka yunƙurin su cire shugaban ƙasa a wancan lokacin Muhammadu Buhari. Wannan lokacin ma sai da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya waƙa, inda ya ce lalle 'yan majalisar nan ƙarya suke kuma ba za su iya ba. Kuma haka ta faru, lalle ba su iya tsige shugaban ƙasa ba a wannan lokaci, har sai da yi shekara 8 sannan ya sauka. To kun ga mawaƙin siyasa irin waɗannan waƙoƙi ba yanzu ne ya fara yin su ba, kuma ba yanzu ne zai gama yin su ba. Da dalilin da yasa ya saki wannan waƙa kenan, inda yake zagin shugaban ƙasar Nijar kai tsaye. Wannan waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki da dama ba ta 'yan Nijar daɗi ba, inda wasu da dama suka fito suka fara mai da martani, wasu suna zagin uwar shi, wasu suna zagin uban shi kamar yadda suka saba. Duk da dai shi mawaƙin siyasa ko da ka fito ka zagi iyayen shi baya ramawa. Muna ga yana amfani da wannan karatun ne da malamai suka ji cewar duk wanda ya fito ya zagi iyayenka, idan baka rama ba iyayen shi ya zaga, idan kuma ka rama to shi ya zagi iyayen shi, kai ma ka zagi iyayenka. To dalilin da yasa shi mawaƙin siyasa baya ramawa, sai dai kawai yayi waƙa ya habaici. Shi kuma mawaƙin siyasa mutum ne wanda ya fita daban daga sauran mawaƙa, domin duk irin kuɗin da za ka ga mawaƙin siyasa ya samu, shi fa ba gurin da yake wai a ce ya tara ya sai gida ya sai mota ba, a'a ya gina katafaren wani kamfani wanda zai dinga kawo mishi kuɗi, a'a shi fa ba gurin shi haka ba. Shi gurin da yake kawai idan ya samu wannan kuɗi ya je ya samu talakawa, musamman wanda suke kwance a asibiti ba su da kuɗin biyan magani, ya ɗauki wannan kuɗin ya biya musu, sannan kuma ya je gidan marayu ya ɗebi wannan kuɗi ya taimaka ma marayu, sannan kuma ya je gidan yari wanda suke da ƙaramin ɗauri ya bibbiya a sallame su. To shi mawaƙin siyasa kalan aikin da yake yi kenan. Duk da dai wasu sun ce lalle wannan ƙoƙarin da yake mahaifiyar shi ce ta koya mishi irin wannan abubuwa, domin ita kan shi mahaifiyar shi an ce mace ce mai kamar maza, inda take taimakon jama'a da dama ko a lokacin da suke a garin Kahutu. To amma dai yanzu sanadiyar wannan ɓarayi da suka je suka sace ta a garin Kahutu, yanzu mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ta baro Kahutu, inda ta dawo wajen ɗanɗanta yana kula da ita, domin yanzu 'yan bindiga sun riga sun sa mahaifiyar shi ido. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shi ma sai da aka sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda aka kai ta daji aka tsare ta. A lokacin kuma aka nemi biliyoyin kuɗi, inda sai da kusan sati 2 da ƙyadde mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara inda ya shiga ya je ya karɓo mahaifiyarsa. A wancan lokacin ma har aka samu wasu marasa imani inda suka fito suna cewa lalle mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ba fa sace ta ne aka yi ba, a'a shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kai ta guri ne wani wuri ya ɓoye ta domin ya samu kuɗi wajen manya-manyan ƙasar nan. Duk da dai wannan magana da aka zo ana faɗa shi ma zargi ne, babu wanda ya tabbatar da wannan magana. Babu yadda za a yi duk mai hankali wanda ya san ya kamata a ce ɗauki mahaifiyar shi ya ɓoye ko kuma ya ɗauki mahaifin shi ya ɓoye. Duk da dai irin wannan kalaman da ake zargin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, akwai waɗanda aka samu da dama sun haka nan, domin akwai wani matashi wanda aka samu a jihar Katsina inda ya haɗa baki da 'yan bindiga, inda suka zo suka sace mahaifin shi, suka kai shi daji suka tsare shi. Bayan an sace wannan mahaifi nashi ma, a lokacin da aka yi ƙyarin cewa lalle za a ba shi kimanin kuɗin da ya kai 200,000. To bayan fa an yi wannan alƙawari, daga baya kuma sai asiri tunu, inda wannan matashi dama kafin a sace mahaifin shi lalle sun yi rigima da yayan shi, inda ya ce yayan shi a lokacin ya ala mai kuɗi zai yi noma, inda yayan shi ya ce lalle ba zai bashi kuɗi ya yi noma ba. To daga baya sai wannan matashin ya zo yana ce ma yayan shi, to duk da dai yanzu ka ki bani kuɗi noma, in Allah ya suya da kwanan nan lalle za a gani da kimanin kuɗin da ya kai 200,000, sai dai in ka ga wannan kuɗi ka mutu. Bayan fa an riga an sace baban su, ya zo yana gaya ma yayan shi irin wannan kalamai. To tun daga nan yayan su ya ga cewa kai yanzu bai yarda da wannan yaron ba, yana ganin cewar fa lalle shi ne sai aka sace baban su. In daga nan baban, daga nan wannan Yayin ya je wajen 'yan sanda kai shi ƙara. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan sako nawa so nake je kai tsaye zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Rarara, wannan rigima ta Nijar ba hurumin ka ba ne. Dalili na a nan shine kai mawaki ne, na yadda, kuma Bazoum kana da alaka da shi. To amma ka sani fa, wa'annan abubuwa da kake yi yana ƙoƙarin affecting ɗin mu da muke Najeriya, especially mu yan arewa. Ka sani akwai alaka tsakanin Najeriya da Nijar. So wannan abubuwa da kake yana ƙoƙarin haifar da tarzoma, saboda mu muna jin abubuwa da yake faruwa, tunda akwai da yawa ɗan uwanmu da suke zuwa suna kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar. Kai, wannan abu ya shafi Nijar har Chadi har Kamaru. Me amfanin haka? So dan Allah dan Annabi, ka tsaya a iya level ɗin abin da kake yi, amma kar ka janyo mana abin da zai zo muna regretting, muna da na sani, kuma mu ba mu ji ba, ba mu gani ba. Sannan kuma wannan kanwar tamu Aisha Humaira, dan Allah ina mai roƙonka, tunda kaga ba auren ta za ka yi ba, kai yanzu kana da iyali, kana da 'ya'ya, ko yau ka bar duniya baka bar baya da kura ba. Wannan baiwar Allah ba ta yi aure ba, kai baka aure ta ba, baka bari ta je ta yi aure ba, ko kana ta fimfata ita ce katuwar mota, ita ce wa duk wannan kele-kele na banza ne. Wallahi iyayen yarinyar nan burin su yau ta yi aure, ba wai tarin kuɗin da take da shi ba. Sannan kuma Aisha Humaira, daga ƙarshe akwai abin da kika yi ban ji daɗin sa ba. Ya za a yi dan kin gina wa iyayenki gida har ki ɗauko ki je ki yan social media su je su ɗauko bidiyon gidan da kika gina wa iyayenki, su zo suna posting suna cewa ga gidan da Aisha Humaira ta ke? Kin isa ki biya iyayenki abin da suka miki? Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, waye, Rahama Sadau, yan matan nan na fim dukkan yawanci sun gina iyayensu gidaje, sun zo sun sa a social media sun ce ga gidan da suka gina wa iyayensu. So kin gane, ba su saka abubuwan da suke wa iyayensu a social media ba. Dan ke kin gina wa iyayenki gida wanda ma mu mun jima daga wani majiyan haɗaka kuka yi, ba ke kaɗai kika gina ba, tunda ni ɗan Maiduguri ne, ga gidanku a nan Bolori, duk mun san komai. To amma ko da ke kaɗai ce kika gina gidan nan, bai kamata a ce har ki bari yan social media ko yan TikTok su je su ɗauki gidan da kika gina iyayenki su zo suna posting suna cewa ga gidan da Aisha Humaira ta gina wa iyayenta ba. Wannan abun kunya ne, is a shame, wallahi tallahi. Kuma mutane da mutum ya fito ya gaya mutum gaskiya, sai a riga cewa ka kira ta ka gaya mata mana kaza, ba sa daga waya, ba sa daga waya. Sannan kuma ku gane wani abu fa, wallahi tallahi wani saƙon ya fi zuwa matar social media ta TikTok ɗin. So saboda haka in ma dai kuna maganar wai a'a menene, dole a gaya mutum gaskiya. Na rantse da Allah, duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka gina lahiranka. Wannan shine abin da nake so na faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A daidai lokacin da wa'adin kwanaki 20 da fitaccen mawaƙin nan na Najeriya Kahutu Rarara ya baiwa shugaba Tiani na ya miƙa mulki ga Bazoum kuma ya nemi gafara ga ECOWAS ko kuma ya fuskanci zazzafan waƙoƙinsa ya cika, shugaba Tiani ya gana da mawaƙan ƙasar Nijar. To, ko yaya mawaƙan za su fitowa wannan lamarin? Waƙa ta fi daɗi a bakin mai ita. Ku biyo ni domin mu ji labari.
Harkar Rarara ba mu ma tuna da shi ba, tunda mu a wajenmu kamar Rarara bai isa ba wajen da 'yan ƙasar Nijar ya kula da Rarara. Rarara in an hidda RR ɗina an sa WW, sunan shi wawawa. Ba ma a ce Rarara, wawawa, tunda babu wanda zai zo ya ce ma shugaban kasa wanda ya ɗauki milki ka zo ya ce saboda waƙa ya sabka, in ba dai wawa ba. Da ban san shi ba, me yanda na gan shi na kamar mutum ne da akwai ya iya wakan shi da yana yi. Kamar mu a Nijar tarbiyyar mu babu don wani yana neman wani abu ko kana waƙa ka ce ka zagi wani mai kuɗi ko ka ce ka zagi wani mai iko. Kana iya ka yi waƙa ka gayi kamar cikin wani iri hali ne 'yan kasa suke, me ba ka zagi wanda suna iko ba. An sa shi, an biya shi, ya yi aiki. Me yana in yana so ya yi waƙa 1000 ko ya yi waƙa miliyon, komi ne bai rage muna, komi ne bai ta da muna hankali.
Dandan dandan dandan. To jama'a, mu haɗu a comment section